Hukumar bayar da agajin gaggawa ta tarayyar Najeriya NEMA ta buƙaci direbobin jiragen ruwa na kwale-kwale da su daina tafiyar dare ko kuma dakon kayan da ya zarce kima, domin takaita yawaitar asarar rayukan da ake samu sakamakon yawan haɗura. Mai magana da yawun hukumar reshen jihar Kano da Jigawa, Dr. Nura Abdullahi ne ya bayyana haka, bayan binciken da hukumar ta gudanar, wanda ya nuna cewa da yawan haɗuran jirgin ruwan da ake yin samu a ƙasar na da alaƙa da ɗiban kaya wanda ya wuce kima. Ga dai ƙarin bayani daga bakin shi.
To, kamar yadda ka sani, abubuwa da suke faruwa idan lokacin damuna ya zo akwai yawa. Ba sai harkar kwale-kwale kaɗai ba, akwai rushe-rushen gidaje, akwai ambaliya. Mu kuma hukumar mu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba tun ma wai kafin damunar, ba wai sai damunar ta zo ba. Saboda ita duniya yanzu ta canja. Maimakon abin da ake kira disaster management, to abin da ake kira disaster risk management. Wato irin ma kai ya faru, ba sai ya faru kaka abin nan ba. To haka muna ta yin abubuwa da suka shafi wayar da kan al'umma da sauransu akan illar me yake jawo irin wannan ɓarewar kwale-kwale. Kaga dai mun sani komai akwai ƙaddara, amma ko akwai ganganci. Za ka samu mutane sun je sun loda wannan jirgi na kwale-kwale abin da ya fi ƙarfinsa. To kullum muna kira, kamar shi yasa kullum muna alaƙa da saboda mu hukumar mu abin da ake kira mu coordinating agency ne, masu haɗo kan masu ba da tsaki ne akan a zo abin da ya dace. So aka su kansu hukumar Inland Waterways da ake kira NIWA suna cikin stakeholders ɗinmu wanda muna aiki tare, su ma suna yi, muna yi, kuma muna haɗa kai mu yi don wayar da kan al'umma illolin wannan overloading da suke yi da kuma tuƙi cikin dare da dukkan wani abu da ka iya jefa al'umma cikin irin wannan matsaloli. To shawarwari bai wuce wanda muke bayarwa ko da yaushe ba, kamar watannin baya ai kaga ya faru a wani garuruwa a Jigawa, mun je wurin kuma mun same su, mun yi maganganu da su, kuma mun ba da shawarwari. Shawarwari muka yanzu kamar wannan Jigawa, lokacin da muka je sai muka gano gaskiya akwai na farko dare ne. Bayan dare kuma gashi an masa lodi, an masa lodi da ya wuce kima, ga abun hawa babura, ga buhunan hatsi, ga al'umma. To amma sai an ƙara wayar da kan mutane sosai, su ma abin da local governments ɗin da dagatai da masu unguwanni. Domin abin mamaki, garin nan da nake musu bayani, to kun ga wani ya tashi da kirje ce wannan abin fa su ai aljani ne ya kifar da jirgin. Dama suna samun irin wannan daga lokaci lokaci. Bayan na gama bincike na ji irin abubuwan da aka ɗora a jirgin. Akwai wani kaza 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 an saba, shi aljani ne na gurin. Sai na ce to shawarar da zan ba ku shi ne a daina masa lodi da ya wuce kima, sai muga aljanin zai kifar da shi. Abin da na gaya masa kenan mutumin. Na ce masa to a daina masa lodi. Muka ba da shawarwari na cewar a rinƙa sa riguna ta jihar ta samar da wannan riguna, me ake kiransu ne?
Rigunan ruwa.
Eh, ba ruwa ba. Wannan Life jacket.
Rigunan leda.
A ya zama su matuƙan na sawa, su ma fasinja na sawa. Mun ba da wannan shawara. Ba yanzu ba, ba wai a'a yanzu ne, a'a, mun sha faɗa muna ba su. A daina lodi da ya wuce kima. A daina tuƙin dare. A rinƙa sa life jacket idan za a hau wannan ruwa. Wannan suna cikin kaɗan daga cikin shawarwarin da muke bayarwa ko da yaushe.